Kan batun yi wa masarautun jihar Kano garan bawul, tsohon gwamna Kwankwaso ya bayyana cewar dole za a je a same shi akan wannan batu na duba yadda za a yi gyare-gyare a masarautun jihar Kano. Ko za a yi rusau a cikinsu da gyare-gyare a cikinsu, ya tabbata da cewar za a je a same shi domin ganin yadda za a bullo wa al'amarin.
Gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi, menene.
Kwankwaso yana wannan jawabi ne a firar da aka yi da shi ta kai tsaye a yammacin wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda aka yi masa tambaya kan batun masarautun jihar Kano guda huɗu da ake da su, kan cewar ko akwai wasu gyare-gyare da gwamnatin jihar Kano za ta yi musu, wanda ya bayyana cewar sam zuwa yanzu dai babu wani abu a ƙasa, amma dai yana da tabbacin cewar duk wani abu da za a yi kan masarautun jihar Kano, to lalle za a je a same shi domin tattaunawa kan batun kuma a ga yadda za a bullo al'amarin. Wanda ya bayyana cewar idan da buƙatar a yi ruguzau ma a ciki, to duka za a yi kuma za a tattauna da shi kan wancan batu. Bari dai ku ji abin da ya bayyana da bakinsa.
Ya ra'ayinka yake akan batun dawo da masarautu yadda take a baya lokacin gwamnatin ka?
To gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi, menene. Za a zo a duba abin da ya kamata a yi, ba shi za a yi ba yawa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma duk wannan abu ne dama tarko ne. Duk abubuwan nan da aka yi, babu wani abin da aka yi domin wata kyakkyawan niyya, babu shi. An shigo da shi ne kawai saboda wasu dalilai da kowa daga cikin kuna ya sani, duk mai sauraro kuma yake ya sani. Amma wani lokacin zaka zo da abubuwa da sharri, sai ya zo ya zama alheri. Wani lokacin zaka zo da alheri, shi kenan sai abin ya zo ya zama babu kyau, babu daɗi da sauransu da sauransu. Saboda haka ni na sani, ni dai ba a zauna da ni an yi wannan magana ba, amma na tabbata nan gaba dole za a zo a ga akwai wani abin da ya kamata a yi ne.
Rabi'u Musa Kwankwaso kenan kan batun masarautun jihar Kano. Ƙarƙashin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kotun koli ta tabbatar masa da kujerarsa a makon da ya gabata a matsayin cikakke kuma halastaccen gwamnan jihar Kano. Bayan tabbatar masa da waccan kujera ne kuma da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano ke ci gaba da kiraye-kiraye tare da rubuce-rubuce da kuma ɗaga hannaye da furtawa duk gurin da gwamnan jihar Kano ya wuce kan cewar sabon gwamna sabon sarki kenan. Sai dai ko me hakan yake nufi? Batun masarautun jihar Kano dai na daga cikin abubuwan da ke ci gaba da jan hankalin al'umma, kuma al'umma suka karkada kunnuwansu domin jin irin mataki da hukuncin da za a ɗauka a kai kan waɗancan jerin masarautu kenan a faɗin jihar Kano. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan batu na Rabi'u Musa Kwankwaso? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.